Sunana Shamsuddin Kokroko Abdulsalam Alidu, Daraktan Zaksaj Company Limited. To, kamar yadda kuka sani, lokacin hajji da umura ya kai, amma yanzu haka saboda muhimmanci umura cikin watan azumi, muna zuwa muku ne daga packaging da Zaksaj Company Limited muka shirya ma jama'a. Cikin packaging mu na umura akwai visa cikin, zamu ba ku flight, gashi nan kuma abincin da za ta cin daga wurin nan duka yana cikin, kuma COVID da za a yi duka yana cikin packaging mu da muka ajiye na umura. Inde kuma wanda Allah ya fuwace mai iko yana son yi umura cikin wata azumi, zai kira Zaksaj Company Limited a kan lambobin da yake gwada kan screen nan. Allah ya da zai samu umura ya yi shi cikin watan azumi da sauki.
Watan Ramadan na 'yan tawaye, a buɗe ƙofofin aljanna daɗi azumi. Yana da daɗi Ramadan, watan da lada yake, marhaba bika azumi. Yana da daɗi Ramadan, watan da lada yake, marhaba bika azumi. Marhaba bika ya wanda ke saka ladabi. Marhaba bika ya kai farin cikin al'arabi. Marhaba bika hasken watan da kai dole abi.
Haka kuma malam ya ci gaba da fassara mana ainihin wannan sura har ya kai inda ake cewa, inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa fa bi ayyi ala rabbikuma tukazziban. Da yake fa bi ayyi ala rabbikuma tukazziban sun maimaitu a cikin wannan sura kaman so 30. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake karanta suratul Rahman, duk lokacin da ya kai fa bi ayyi ala rabbikuma tukazziban, sai aljannu suna amsawa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya naga mutane ku ba ku amsawa, amma aljannu suna amsawa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aljannu suna cewa la bi shay'in min ni'matika rabbana nukazzibu falakal hamdu. Wannan Imam Tirmizi shi ya fitar da wannan hadisi.
Da wani ɗaya ɗaya ne cikin neman Ubangiji kuke karyatawa, ko mutane da aljanai? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanta Ar-Rahmanu har ya kai ƙarshe. Bayan ya gama sai ce masahabai, ya na kun shiru? Na karanta Ar-Rahmanu na fa bi ayyi rabbikuma tukazziban, ayyi ala rabbikuma tukazziban. Ya na kun shiru? Aljanai sun fi ku kyautatawa mai da zance a cikin wani Ar-Rahman. Kowace na karanta ni Annabi Muhammad na ga fa bi ayyi ala rabbikuma, suka ce aljanai suka ce la bi shay'in min ni'amika nukazzib rabbana falakal hamdu. Haka suke cewa. Ya ku ga shiru? Fa bi ayyi ala nan istifhamiya ne amma na takririya. Fa bi ayyi ala ne istifhami ne na tawbihiya da inkariya. Ina kamawa biyu.
Ma'ana su aljanu suna cewa Allah, ba mu karyatawa da wani ni'ima wanda kai mana, Allah muna gode maka. Hal malam ya zo inda yake cewa khalaqal insana min salsalin kal fakhar wa khalaqal janna min marijin min nar. Allah subhanahu wataala ya halicci mutum, ainihin dan adam wanda yake shine babanmu Annabi Adam alayhi salatu wassalam ala nabina salatu wassalam. Ya halicce shi. Akwai daga cikin Qur'ani da zaka ji Allah na cewa min dinin lazib, an halicce shi daga dinin lazib sai da yayi shekara 40, sannan masnun ya yi shekara 40, sannan tsinan ya yi shekara 40. Shi yasa za ka ga in har mutum mace ta ɗauki ciki, dole sai ɗan nan ya yi kwana 40 40 so uku. Zai yi 40 nutfa, Kwana 40 nutfa, kwana 40 alaka, kwana 40 kuma mudga. Ma'ana kwana 40 yana gudan maniyi, kwana 40 yana gudan jini, kwana 40 kuma yana gudan tsoka.
خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ya halicce Annabi Adama daga yumɓu mai murya, yumɓu aka yi da shi. Yumbun nan da ya zama ba dafa shi ba, ya bushe, in ka kwankwasa shi ya yi ƙara. Da wannan yumbun nan da wannan ƙasar na aka halicci Annabi Adam.
كالفخار.
Kaman kasko, kaman yumbun da ya zama an so an dafa shi, ya zama kaman kasko. Da shi aka halicci Annabi Adam.
وخلق الجان.
Ya halicci uban aljanai, Shine shaidan, min marijin, daga ruwan haske, Boruwa na wuta.
من مارج. من نار.
Shi boruwan wutan nan wanda ya zama mai tsarki, da shi aka halicci Iblis.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da wani ɗaya cikin ɗaya nemomin Ubangiji kuke karyatawa, ya ku mutane da aljani? Da wangan ni'ima ne ko da wani ni'ima ko wani ni'ima da ba ku karyatawa?
Na'am, 'yan uwa, ni ne naku Hafizul Quran Abbas Ali daga nan Hausa Television. Ku ci gaba da kallon akan wannan station namu na Hausa Television, kuma ku visit mu kan website mu www.hausatelevision.com. Kuma za mu ci gaba da kawo muku wannan ainihin tafsirin malam daga ran da aka fara har zuwa ƙarshe insha Allahu, saboda wannan yana cikin shirinmu na ainihin azumin watan Ramadan. Shi yasa kullum za mu kawo muku wannan tafsirin malam daga nan masallacin Abu Sunkai Central Mosque. Mun gode.